To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma Bala Wunti. Shi dai fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, ko da wane lokaci duk ɓangaren da ya ga jama'a sun karkata, lallai yakan karkata wannan ɓangare, inda ya kira ga wannan bawan Allahn ya fito ya yi mulkin Bauchi shekara ta 2027. Idan ba ku manta ba, shi dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara mafi yawanci waƙoƙinsa ya fi ma 'yan jam'iyyar APC ne, tunda yanzu dai jam'iyyar APC lallai ita ce ke kan mulki. Kuma jam'iyyar APC yanzu ta kwashe shekaru kusan 10 kenan tana mulki a Najeriya, kamar yadda sauran jam'iyyoyi suka yi, musamman jam'iyyar PDP. Domin tunda ta karɓi wannan ƙasar tamu a shekarun baya, sai da ta kai shekaru 16 tana mulki, wanda a wancan lokaci talakawa da sauran mutane suka fito suka dinga yaɗa jita-jita cewar lalle PDP ta ce ba za ta sauka a mulki ba sai ta shekara 50, wasu su ce sai ta shekara 100. To a wannan lokaci sai tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya fito takara, inda birni da ƙauye kowa yana cewa sai Buhari. Ana ganin cewar duk irin adalcin da PDP take a wannan lokaci, talakawa suna ganin cewar zaluntar su ake yi. Kuma duk wannan abin ya samo asali ne Muhammadu Buhari, zuwan shi ne duk ya hure ma talakawan Najeriya kunne, inda suke ganin duk abin da ya fito yana gaya musu gaskiya ne, ashe kuma abin da yake faɗa ba gaskiya ne ba, san rai ne kawai yasa ya ce PDP tana cutan al'umma. Haka a wannan lokaci mutane idonsu ya rufe suka zaɓi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda baccin an zaɓe shi ya zo ya yi shekara 8, in banda da na sani da aka yi a ƙasar nan tamu babu wani abu da aka yi. Kuma wannan wahala da aka samo gadonsa tun tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, har yanzu shi muke ciki, ba mu fita ba, kuma ba mu san ranar da za mu fita ba. Domin shi wannan mulki da kuka ga ana yi na farar hula, lalle mulki ne wanda ake tsananta ma al'umma, wanda da dama mutane sun so a ce ma mulkin soja ake a ƙasar nan tamu ba mulkin farar hula ba. Domin a yanzu a ƙasar nan tamu da dama an hana talakawa su fito su faɗi albarkacin bakinsu. In kuma ka kuskura ka ce lalle sai ka fito ka faɗi albarkacin bakinka, to za ka iya gamuwa da matsala. Domin dai da ka ga babu kafafen sada zumunta, idan kana son ka faɗi albarkacin bakinka sai dai a buga a gidan jarida ko kuma gidan rediyo ko kuma gidan talabijin. To amma yanzu Allah ya kawo dama mai sauƙi wadda idan kana buƙatar ka faɗi albarkacin bakinka, za ka buɗe shafinka ka faɗi albarkacin bakinka, ko gwamnatin ƙasa ta yarda ko ba ta yarda ba, lallai haka za ka fito kai magana. Sai dai daga baya wani lokaci in saƙonka ya kai inda ake buƙata, to lallai kuma saƙon bai wa gwamnatin ƙasa daɗi ba, za ga DSS sun yi tracking ɗinka duk inda kake, an kamo ka saboda ka faɗi albarkacin bakinka. Ga shi dai a dokarsu ta ƙasa lallai bata hana ɗan ƙasa ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa ba. To amma yanzu ka fito ka faɗi albarkacin bakinka a ƙasar nan tamu Najeriya abu ne mai matuƙar wahala, kuma da dama wasu sanadiyar haka yake ja musu ɗauri har a kai su gidan yari, ba su ji ba ba su gani ba. Abin da zai baka haushi, ita wannan ƙasar tamu Najeriya, za ka ga wanda ake kamawa daban, wanda yake aikata laifi daban. Domin dai kowa ya san masu laifi ga su nan ƙuru-ƙuru a ƙasar nan tamu Najeriya, lallai ba su ɓoye ba, amma kuma sai ka ga kwata-kwata gwamnati ba ta iya kama su ko da wani lokaci. Sai ka ji gwamnati tana cewa a fito a yi sulhu da su, kuma sannan idan an yi sulhu da su, su masu aikata laifin sun aje makamansu wanda suke ɓarna da shi, sai ka ga an musu gata, an ɗauki sana'a an ba su. Wanda da dama mutanen Najeriya suna ganin lallai irin waɗannan abubuwan da ake ma 'yan daba da 'yan bindiga, to lallai ba ƙaramin kuskure ne ba. Domin ko da mutum bai irin wannan harkar, tun da ya ga cewar gwamnati tana tsoron irin waɗannan mutane, kuma duk wanda yake harkan ana kiran shi a sulhu da shi, a ɗauki wasu maƙudan kuɗi a bashi, to lallai Ana ganin waɗanda ba sa wannan harkoki lallai su ma za su iya shiga, tunda sun ga cewar lallai gwamnati tana tsoron irin waɗannan 'yan daban. Abin da zai baka haushi shine waɗanda suka zauna lafiya lau, suka zama mutanen kirki, kuma suna buƙatar jari a ƙasar nan tamu, sai ka ga ba za a ɗauki jari a basu ba. Amma duk wanda ya fito ya gagari al'umma, ya kama wancan ya kashe, ya buge wancan, sai ka ga lallai gwamnati tana lallaɓa shi, kuma ko da wani lokaci sai ka ga shi ake jin tsoro 100%. Yanzu zuwa cikin damunan nan, kowa ya san cewar an yi sulhu da 'yan bindiga yankin Katsina, yankin Zamfara, duk ga su nan da yankin Kaduna. Amma wannan hare-hare da suke kaiwa na ta'addancin lallai ba su bari ba har gobe. Wannan hare-hare suna kai shi ba zai suka yi ba. Abin da zai baka mamaki shine ko da wani lokaci za a ƙasar nan tamu wanda ke ƙoƙarin yi abin kirki, za ka ga lallai ana ƙoƙarin a mai da shi baya, wanda kuma ke ta ƙoƙarin ya zalunci al'umma, sai ka ga shi gwamnati ke ba shi kariya 100%. Yanzu misali, idan ka je jihar Borno, za ka ga akwai 'yan Boko Haram waɗanda suka tuba suka daina wannan harka ta kakkashe mutane. Yanzu ka je ka gani, za ka ga gwamnati ta gina musu gidaje, sannan kuma an ba su aikin da za su yi, sannan kuma an sa jami'an tsaro suna gadin su. Domin shi dama irin wannan muguwar harkar na kama wani ka kashe, idan fa ka kuskura ka ce yau ka riga ka tuba, to akwai matsaloli da dama wanda za su biyo baya. Domin su abokan wannan harkar taka za su ce, to dan me yasa ka riga ka san sirrin sana'ansu, daga baya kuma kai yanzu ka ce ka tuba, ba za ka yi wannan sana'a ba? To da dalilin haka za su dinga jin haushinka, kuma za su dinga bibiyar ka. Lallai duk inda suka san kana zaune za su iya kawo hari su tabbatar sun kashe ka. Domin me? Suna ganin za ka iya tona musu asiri. Domin kuma wannan abin da ake zargi gaskiya ne, ba abu ne ɓoye ba. Domin ko wani ɗan ta'adda wanda ya tuba a yankin Zamfara, wanda ake kira da Bashir Maniya, lokacin da ya tuba shi ma haka ya ɗauki alƙawari, in Allah ya so ya yarda sai ya kawo Bello Turji ko a raye ko a mace, inda ya haɗa rundunar 'yan sanda da sojoji da 'yan banga, inda suka shiga dajin Zamfara domin lallai su je su kamo Bello Turji. Amma kuma Bello Turji informer suka ɗaga waya suka gaya mashi halin da ake ciki. Lallai kafin wayannan mutane su zo, haka Bello Turji ya haɗa runduna na faɗa wanda suna zuwa a daidai wannan lokaci gaba ɗaya Bello Turji ya kama su ya kashe su, har shi wannan Bashir Maniya a wannan lokaci gaba ɗayansu ya kashe su. Abin da zai baka haushi wai kuma sai gashi kwanan nan babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah ya fito kuru-kuru, inda ya ce lalle ya je akalla wajen Bello Turji sau uku akan wannan zub da jini da ake, lalle ya yi yawa, su duba su daina. Inda babban malamin addini ya fito ya gaya mutane cewar lalle ya gaya ma wannan 'yan bindiga cewar akwai wasu abubuwan da suke yi wanda ba daidai ba, inda da dama a wannan lokaci mutane suka fito suka maida mashi da cewar ɗan bindiga ne, har akwai abin da yake yin daidai, akwai kuma wanda ba daidai ba, wanda ko da wani lokaci ɗan bindiga haramun ne yake ci kuma haramun ne yake ba iyalansa. Gashi malamin addini lalle sun fito sun yi bayani, duk wanda ya kuskura jikin shi ya gini da haramun, lalle ya mutu haka, to lalle sakamakon shi wuta ne. To wannan 'yan bindiga ko da wani lokaci su ne za su zo su kama mutum su sace shi, in sun sace shi su kashe shi, dukiyarsa da ya bari kaga ta zama na magada. Kuma a cikin haka za su ce lallai wa'annan magada su ɗauki wannan kuɗi kuma su kai daji. Haka za a ɗauki wannan kuɗi a kai daji, tunda idan sun sace mutum sun kashe shi ba faɗa za su yi ba, sai an riga an ɗauki kuɗin an kai, daga baya sai su fitar da sanarwar cewar lallai sun kashe shi. Ko kuma a'a, wanda ya je kai kuɗin wani lokaci a gaban shi za a kashe wannan wanda aka kama. Domin wani lokaci su 'yan bindigan za ka samu lallai maƙotanka ne, sun riga sun san ka 100% cewa lalle yanzu idan suka yi maka afuwa ka kuskura ka dawo, lalle za a kashe su. Wani lokaci kuma za ka ga in sun kama jami'an tsaro irin 'yan sanda ko sojoji ko 'yan banga, lallai kashe su suka yi. Domin kun san duk taurin kan Bello Turji yana tsoron 'yan sa kai, domin 'yan sa kai lalle suna da matuƙar ƙoƙari su ga sun yi maganin wayannan 'yan bindiga. To amma su 'yan sa kai mafi yawanci abin da ke cutar su ɗaya ne, lalle ba su da kayan aiki 100%. Shi yasa ko da wani lokaci kake ganin 'yan bindigar da suke kama su suke kashewa. Abin da ke ba mutane mamaki, ko da wani lokaci wayannan 'yan bindigar lalle mutanen ƙauye ne wanda ake ganin kwata-kwata ba su waye ba, amma kuma sai a gansu da manyan bindigogi wanda hatta sojojin Najeriya da 'yan sanda da su kansu 'yan sa kai ba su da irin wannan bindigogi. To shi yasa ko da wani lokaci sai ga talakawa suna zargin lalle wannan harbe-harbe da ake akwai sa hannun gwamnati, inda kuma za ga ita gwamnati tana hangen cewa lalle akwai sa hannun talakawa. Amma dama duk abin da kuka san za a yi, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, to lalle dama ana haɗa kai ne a yi wannan abu. Domin ko su wannan 'yan bindigan da kuka ga ko da wani lokaci idan sun kawo hare-hare a ƙasar nan tamu Najeriya sukan samu nasara, to lallai haɗin kai ne suka yi 100% guri guda, lallai shi yasa suke samun nasara. Amma duk da aka ce ma yau da kansu zai rabu, kowa ya Ce shi kadai zai tafi wannan harka ta garkuwa da mutane, to lallai ba zai samu nasara ba, domin mutane su kansu ransu yana a ɓace, kuma wannan abu da ake musu ba jin daɗin su suke yi ba. To amma saboda yan bindigan in sun tashi zuwa sukan zo da yawa ne da manyan makamai, su an ba su dama su kashe duk wanda suka kashe, ba laifi ba ne su a gurin su. Amma ku kuma yan ƙasa, idan kuka kama ɗaya ku kashe, sai ya zama laifi, sai yan sanda su kama ku su dinga binciken ku, ce dan me yasa za ku yi wannan aika aika. Dan Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun miliyoyin da ku kalla.
To fa, wani rauhani ya bayyana inda ya ce shi farin aljani ne kuma zai yi kyautar naira miliyan 19. Amma da yake wannan rauhani ya yi rashin sa'a ya haɗu da ɗan Kanon Dabo daga unguwar Sheka, tuni aka harbo jirgin rauhani, inda rauhani ya rikide ya zama mutum, kai ya ce ma a taimaka mar da 2,000 domin ya karin kumallon safe. Ku saurara ku ji.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Yawwa, ina jin ka.
Ban gane kana ji na ba ɗana. Wannan magana ce.
To ai ka ce ne abu na kira ka, na yi na gama, na ce to ina jin ka.
To a'a ɗana, ba sai ka kira wani ka ce baba na yi wannan addu'a ba.
To baba, na yi wannan addu'a.
To Ubangiji Allah ya karanta maka rayuwa. Wannan addu'a da ka karanta, Ubangiji Allah ya sa ta zamto mizani naka na shiga gidan aljanna dan alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji Allah ya raba ka da iyaye naka lafiya. In sun koma ga Allah, Ubangiji Allah ya haskaka makwancin su.
Amin ya.
Wannan tarbiyya da iyaye suka baka, Ubangiji Allah ya sa ta zamto mizani nasa na shiga gidan aljanna don hukuncin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ina so in san waye kai.
Allahu akbar kabira ɗana.
Yau game da waɗanda suke kuma suke cewa mutum ya sha ruwa da hannun hagu, a kyamara ce za ta nuna.
To
Ka iya tuno
Wannan shine hannun dama na, wannan shine hannun hagu. So a kyamara zai nuna ma kamar wannan shine hagu, a'a, wannan shine dama, wannan shine hagu.
azumin Ramadana Satin farko.
Shine.
Ina yawo ina bara ina wa zai bani kalilan, Ubangiji ya mai da kasiran hasanatan daga kyakkyawa, har ka guta ni da ka dawo da baya ka ɗauki abin sadaka ka bani. Ka tuna wannan bawan Allah yaro ko kayi min domin Allah, domin Muhammadu Rasulullahi, ka manta?
In kai abu irin wannan mantawa kake, ni na manta wallahi.
To ai ɗana, idan ka manta na manta, Allah ne cewa ma kana rabbukun nasiha, shi Allah ba shi mantuwa. Ka sani ɗana, ni ne wannan almajiri da ka ɗauki abin sadaka ka bani, ni ma mabaraci ba ne, ni haske ne na Allah tamkar yadda kake haske na mulkin Allah. Domin ka sani ɗana, mu rufanai ne fararen aljanu, jagoranci addinin musulunci, masu ɗauke da tutar kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi
Muhammadu Yanzu dai baba dai wancan da nake tunani kai ba mutum ba ne, aljani ne.
Na ɗana, mu rufanai ne, mun zo a gari ka mu ɗauki zakka ta dukiya mu baka, kana da buƙata?
A ni ko nake bukatan madda baba.
Tsakaninka da girman Annabi Muhammadu ɗana, mu rufanai fararen aljanu, mu jaraba imaninka. Mu ɗauki miliyan 19 mu baka, za ka taimaki iyaye da
A ban 20 ɗin kawai baba, a cike 20 ɗin baba, lissafin sai ya fi tafiya daidai.
To ka bar shi ɗana, domin ai in ubanka ne ba za ka ringa gaya mai haka ba.
To wai aikin naka a ciki ne ko a waje?
A waje ne.
To fitacce ka kira.
Allah ko?
Eh, dan sheka ne ni, a fice nake wa baba.
Na ta
Ka jefa min aiki, na jefa ma ne.
Na ta ne ya aiki.
Lafiya lau wallahi, aiki ai kai kake jin shi oga, ni bacci nake ga tashan.
Ya nema?
Alhamdulillah, kai kake cikin aiki baba, ni bacci nake ga tashan.
To ai mu dama ka san kullum ai muna cikin jefawa.
Eh, a jefa aiki oga, za a kama isan zai zo hannu oga baba.
Rabo ake nema.
Eh, isan zai zo hannu baba, ci gaba da kasuwancinka.
Eh mana, yanzu ba zan samu a samun samun ko na watu ne.
A wanda na wato zan sama ba kai da kake aljani baba.
A ɗana, to kai ba leƙaƙƙe ba ne ba kenan, kai ba fitacce ba ne.
A ai ni ina gana fi ka fita baba, dan ni dan har doguwa ina bugawa.
To ai ka
Ni bana jana'u, bana jana'u.
Eh.
Ni bana jana'u, ni na fi son na yi doguwa, ni bakar doguwa ma nake yi. Bana, ni ba dan fara ba ne.
Yi mana.
Eh mana.
Ai to a kaga Namba kan sai ka ce turo namba in tura ma, ko 2000 ce ko 3,000 ko dubu ni ko 1000 ka tura min ma na gode.
Mu dogon bacci muke sa yi. A hawa.
Allah ni Allah, ko 1000 ka tura min ma na gode.
Shi ne mu dogon bacci muke sawa a yi maka umar da ni dan ta kaka ne. Kaga kwa ai ni na fi ƙarfin jana'u. Eh, shi yasa ai ka jefan aiki sai na ce to ba za in jefa ma cikin hanya.
Wallahi wallahi ba ƙarya, kai fitacce ne da ƙaƙe ne a kai.
A leƙe nake, baba.
Allah ka babban rabo.
Na sa ma kati ka kama wani isan tun da da kati na kake waya.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan.
Ka fita, ka fita. Ai Isa ba zai kare ba, gaje ba zai kare ba. Kaga
Idan ba na yadda leƙaƙe ba ne kai, Allah ya kona ni.
Gaje ba zai kare ba.
To ai iya ganin bakin ka na san leƙaƙe ne kai.
A to ai shine ai.
Dama kawai na yi addu'a ne.
Eh, to ai ka ce annabi, duk wanda ya ce annabi sai an saurara.
Yanzu dan darajar manzon Allah in tura ma ko 1000 ce ka tura mu. Nan ci abinci.
Abinci zaka ci? Ai baka rantse ba, ai ban tabbata abincin zaka ci ba.
Na rantse maka da darajar Alƙur'ani abinci zan ci.
To turo.